Bari mu fara da wannan. Wannan shine yadda aka fesa wa tsigaggen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ruwan zafi daidai lokacin da yake yunkurin shiga gidan gwamnatin dan ganewa idanunsa. Kamar yadda idon ku yake gane muku, za ku ji yadda aka rantsar da sabon gwamnan riko a jihar ta Rivers da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da shi yau kenan, kwana ɗaya tak bayan ayyana shi a matsayin sabon gwamnan jihar a mulkin soji da aka baiwa Vice Admiral Ibok Ete mai ritaya. A wannan rana kenan, 19 ga watan 1 na shekarar 2025, kamar yadda idon ku yake gane muku, da safiyar wannan rana gwamnan da aka tsige a jihar Rivers Siminalayi tare da tawagarsa da magoya bayansa da jami'an tsaronsa suka ɗunguma domin gane wa idanunsu tabbacin cewar an tsige shi daga kujerar gwamnatin jihar har tsawon wata 6. Ya bayyana cewar ya ji abin ne a labarai a waiwai, don haka gari da ya waye ya je domin ya gane wa idanunsa tabbacin abin da yake faruwa. A hanyarsa kuma ta shiga, jami'an tsaro suka fesa masa wannan ruwan zafi. Kamar yadda kuka gani, duk da fesa ruwan zafin bai hana su shiga da shi da jami'an tsaronsa ba har ciki tare da ganewa idanunsu, inda da suka shiga a ciki ne bayyana cewar bai yi tsammanin wannan al'amari ba sam, domin kowa ya san shi shugaba ne mai son zaman lafiya a jihar tasa da ma Najeriya baki ɗaya.
Let me say, the good people of Rivers State, it's very unfortunate, very, very unfortunate that we should be experiencing this kind of thing again after about 9 years ago when we had an experience, a similar experience. I got information, distressing information, very late yesterday. And I said this morning, I will come and see for myself. The truth about it, in our dear state, everybody who knows me knows I'm a peaceful person.
Yes.
I can never, never, for any reason, even if I'm aware that there is plot to impeach me for whatever reason, I'm not bothered about it. But I'm worried that a facility like this, that we used taxpayers' money to build.
To dai ya gane wa idanun nasa, ta tabbata an tsige shi daga kujerar da shi da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisun dokokin jihar ta Rivers har tsawon watanni ɗaiɗai, watanni 6. Kuma wannan ya biyo bayan hargitsi da rikici da ta taɓarza da ake ta yi ta siyasa a jihar ta Rivers tsakaninsa da mai gidansa, wato ministan Abuja Wike, da kuma 'yan majalisun dokokin jihar ta Rivers. A hannu guda kuma, a wannan rana still, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon gwamnan riko a jihar ta Rivers, wato Vice Admiral Ibok Ete, kamar yadda idon ku yake gane muku, tare da mika masa takardar kama aiki gadan gadan kenan, kwana ɗaya bayan ayyana shi a matsayin wanda zai jagoranci jihar har tsawon watanni 6.
That I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. I, Vice Admiral
Rantsuwar da ta gudana a wannan rana a fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke birnin tarayyar Abuja. Wannan al'amarin siyasar Najeriya daga jihar Rivers dai shine al'amari da ya fi kowanne da ake tattauna shi a faɗin ƙasa Najeriya kan wannan ƙaƙaba dokar ta ɓace shugaban ƙasa ya a jihar ta Rivers. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.